Gaba dai ɗan Ado.
Musamman nan da nake da tarihin, nima na zo na shiga, an kulle ni da sarƙa, an sa kwaɗo ta baya, an matse, ina ciki na kwana da sauro da ƙishirwa da sanyi.
Mai gayya mai aiki, Sardaunan Rano, Dallatin Kangiwa, Sardaunan Rufa'i, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ba da abinci da suka hada da kayayyakin masarufi na sabulai da omo da makamantansu, tare da ba da tirƙeƙen sa domin a yankawa waɗanda ke zaman gidan gyaran halin su ma su ɗan ci daɗi. Sannan kuma ya ba da ₦500,000 kuɗin cefane. Kana kuma akalla dai Right Honorable ɗin ya fitar da mutum 100 waɗanda suke zaune a gidan kaso, musamman masu basussuka. Duk da haka, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya biya tara da aka yi wa wani mai kuɗi ₦2,200,800. Haka zalika akwai wanda yake gaba da shi mai ₦5 miliyan ma, Right Honorable ɗin ya biya masa tara, kuma duka saboda Allah Maɗaukakin Sarki, tare da yin tawassali da wannan aikin da cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya kai wa mahaifinsa marigayi Alhaji Ado. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon yin sadakatar jariya ga iyayenmu a kowane lokaci. Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, zababben dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman.
Sai ɗan Doguwa ɗan Ado.
Gaba dai gaba Dallatin Kangiwa, magauta sun gaza iske ka.
Sai ɗan Doguwa Dallatin.
A Kano Ganduje maimaita kuɗin in ta kace me ga ka.
Sai ɗan Doguwa ɗan Ado.
Marke ka ci uban tari.
Dallatin Kangiwa akai maka sarki ya yaba halinka.
Dallatin Kangiwa.
Jan zaki baka san tsoro ba.
Ta a gaida na san Ado Doguwa bai yi halin kushewa.
Dallatin Kangiwa.
A jan zaki bai
A cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji yadda shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya gaba ɗaya kwata, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, dattijan ƙasa, inda ya kai ziyara gidan gyaran hali da ke Goron Dutse, tare da kai makamanciyar irin wannan ziyarar a gidan gyaran hali da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Duka dai a cikin wannan shirin za ku ji yadda Right Honorable ɗin ya ziyarci gidan masu buƙata ta musamman da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Kamar yadda masu sauraro suka sani, musamman ma idan kana bibiyar kafafen yada labarai da kafafen sadarwa na zamani, kowa ya san irin sharrin da aka kaga wa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, har ma ta kai ta kawo sai da aka kai shi gidan kaso. Amma wannan duk yi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, domin ko idan kai waiwaye ga annabin Allah alaihi salatu wassalamu, Annabi Yusufa, wanda ya Allah ya azurta shi da kyau, wanda har mutane ma suna kyautata zaton a shekarunsa ko kuma a wancan lokacin babu kyakkyawan mutum irinsa, ga tsoron Allah, ga taƙawa. Amma duk da haka wannan bai sa ya kuɓuta ba, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da shiga gidan yari har kala biyu, domin kuwa wasu suna bayyana cewar rijiyar da ya shiga ma gidan yari ce. Haka zalika bayan an samu matsala tsakaninsa da matar sarki, nan ma ta yi masa shari, aka jefa shi gidan kaso. Idan kai waiwaye ga annabin Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, Annabi Yunusa, shi ma ya shiga cikin kifi, inda wasu malaman suke bayyana cewar wannan cikin kifi ana iya kwatanta shi da gidan yari, kamar yadda tarihi ya nuna. Sai dai muna roƙon malamai da su yi mana afuwa, mun ɗan shiga gonar tasu. Idan mun yi kuskure muna neman afuwa, kuma za a gyara mana. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa an yi masa shari, an cutar da shi, an kai shi gidan kaso. Wannan ta sa a daidai wannan lokaci ya tuno da mutanen da suke wannan gidan kaso ɗin, a ci gaba da tunawa da kuma yi wa Allah Subhanahu Maɗaukakin Sarki godiya bisa baiwa da ni'imomi da yi masa na korar waɗannan shari'u da ƙararraki, tun daga na zaɓe har zuwa na sharrin da aka yi masa. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Ya ziyarci gidan gyaran hali da ke karamar hukumar Tudun Wada, inda ya yi jawabi a wannan waje. Amma kafin mu je ga jawabin Right Honorable ɗin, akwai makogwaron jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa, ga abin da yake faɗa a daidai wannan lokaci da saƙon Right Honorable ɗin ya isa ga gidan kasa.
A wannan rana, a wannan lokaci, ga ma wannan gari na Tudun Wada mai albarka, wadda muka sake kawo ziyara a wannan guri da ake kiransa Correctional Center da yake karamar hukumar Tudun Wada, wadda mai girma Majority Leader kuma babban jagoran mu shugaba da rakiyar shugaban karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa da dan majalisar jiha mai wakiltar wannan karamar hukumar ta Tudun Wada, an kawo wannan ziyara domin a gana da shugabanni kamar yadda ya saba yi. Wannan abu mun ɗauko shi tun daga jihar Kano, wadda jiya ya je Correctional Center na cikin birnin Kano, ya gana da shugabannin wannan guri, kuma ya 'yanto mutane da yawa daga cikin wannan guri waɗanda aka ɗaure su, irin waɗanda aka yi wa wato abin da ake cewa hukunci da 'yan kuɗaɗen da ba su iya biya ba. Har ma ya samo manya guda biyu wanda ake bin su bashi, ɗaya ana bin sa miliyan 5, ɗaya ana bin sa miliyan 2,800,000. A jiya mai girma leader ya 'yanta su daga cikin irin wannan abubuwa da suka fada, ya kuma ba da dukkanin gudunmawa na kayan abinci, sannan ya ba da kuɗaɗe masu ɗumbin yawa wanda za a tallafa wa mutanen. To wannan ma mun kawo wannan ziyara ne kamar wancan, amma duka mun yi tawassali ne da abubuwan da suka faru, musamman al'amura na abin da ya shafi addini na Musulunci. Ba zuwa muka yi a harka ta siyasa ba. Wannan ziyara da ake yi a bane dama da ya saba yi, kuma ake ganin wannan yanayi da ya samu kansa a ciki, musamman ya tare a katafaren gidansa wanda Ubangiji Allah ne ya bashi wannan gida, kuma ya la'akari da abin da ya faru na ittifaki da ya faɗa masa a wancan karo, ya ga cewa ba abin da zai gode wa Allah da shi sai dai ya zo ya gana da irin waɗannan bayin Allah wanda wani bai ji ba bai gani ba, wani ma sharri aka yi masa, wani kuma kila bisa kuskure Allah ya kawo shi wannan guri, ya ga ya kamata ya zo ya tausaya, shi ma ya samu irin wannan tagomashi domin Allah ya kalli abin da ya yi kuma ya ci gaba da bashi kariya. Kowa ya san abin da ya faru, Allah ne ya fitar, Allah ne ya yi, ba son wani ba ne, bakin wani ba ne, Allah ne ya yi wannan al'amari.
Makogaran jam'iyyar APC kenan na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa. Yanzu kuma za mu je ga babban jagora da ke kula da wannan gidan gyaran hali da ke yankin karamar hukumar Tudun Wada, inda mataimakin kwantarolan gidan da yake da suna AA Ibrahim ya bayyana cewar sun yi matuƙar godiya dangane da irin wannan tagomashin kayayyakin abinci da kuɗaɗe da Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya kawo musu. Kana kuma ya yi kira ga mawadata da ke cikin al'umma da su dinga kula da gidajen gyaran hali da ke ƙasar nan domin rage cunkoso a cikinsu, tare kuma da tallafawa gidajen domin ganin cewar an kai ga nasarar da ake da buƙata.
A gaskiya mun yi murna sosai na zuwanku wannan gidan, kuma duk mutumin da Allah ya sa har ya tuna da mutane wadda suke da matsaloli, wadda suka samu kansa wannan yanayi haka, har ya tausaya ya dawo ƙasa ya zo ya duba ga yanayinsa haka, to kaga wannan mutum ne wanda ya nuna imani a fili ma. Kuma shi mai gida Honorable Alhaji Alhassan Ado Doguwa, ko da yaushe daman yana yin abu yana karin ɗinmu alam da abubuwan da muke anan muna yi, yana ana tafiya da shi gaba ɗaya. Kuma yawancin ma'aikata na ma a nan gidan zaka ga kusan handwork ɗinsa ne ma na zuwa wannan gurin. To wannan saboda haka ba abin da zan ce a yanzu gaskiya sai murna, domin yadda na samu kaina yanzu gani ga Alasan haka lokacin zaɓe haka mun zauna mun tattauna da shi daga dare har mai nan da gaba ɗaya, na ji daɗi sosai, ya bani attention sosai. Kuma duk abin da ya kamata mu yi kamar yadda ka faɗa za mu yi, za mu zauna da su ciyaman mu duba mutane da suke buƙatan taimako kamar yadda ya faɗa. Kuma wannan da yake ni ina zaune ne minti 15 zuwa 20 da suka wuce, ban san zai shigo gidan nan ba. Na gan shi ne kawai unexpected, shi yasa ban ma sanar da ko ina ba. Ganin sa sai na yi ƙoƙari na karɓe shi tunda na san chief security dina ne. Don haka zan yi ƙoƙari zan sanar da mai gida a can, tunda shi ma yana ƙoƙari irin nashi, irin wannan abun ya taso haka, in aka zo kawo taimako haka yana ba da gudumawa sosai. Haka shi ma na san zai sanar da sama a can a Abuja, saboda wannan federal government establishment ne. Duk da dai muna local government, ba local government.
Establishment bane. Saboda haka ni ba abin da zan ce, abin da zan ce kenan, ina godiya, ina ƙara godiya on behalf of my staff. Mun gode da wannan zuwan, kuma da yadda ya kamata mu sanar, za mu sanar da wannan zuwan. Sai dai akwai wasu bukatu da muke da su haka a nan, kamar mai girma ya duba, a ciyaman ya zo gurin nan, ya ga lokaci da na zo na taking over, ya gani, kuma da ya dawo yanzu ya ga je effort din da muka putting on ground, har ya yaba sosai. Saboda haka wani lokaci borehole ɗinmu a nan ta ka ga yanzu ba ma ɗiba ruwa ya wuce kamar bokiti 5 haka zuwa 10. To za ga baya kai mu zuwa nan, borehole ɗin yana da matsala, wanda in mai girma zai shigo ciki, ko da a haɗa mana jona mana ya zama kamar irin na solar, wanda za mu riƙa samun ruwa ko da yaushe muna amfani da shi, gaskiya za mu yi murna sosai. Haka ma maganar ɓangaren mota, muna dan samun wasu matsalolin lokaci, saboda mu nan muna da distance da yawa, don muna covering daga nan har Sabon Gari, har cikin Doguwa, su Falgore, duk wannan coverage ɗinmu ne. Kowane lokaci muna ɗaukan mutane, muna kaiwa, muna ɗauka, muna dawowa. To zaka ga abubuwan namu wani lokaci ba sa kaiwa, sun ɗan yi weak. Idan za a tallafa mana wannan ɓangaren shi ma, gaskiya za mu yi murna sosai, is highly welcome. Kuma mai girma ya duba bayan wajen nan namu, su drainage ɗinmu da sauransu dai suna buƙatan a ƙara fixing ɗinsu. In za a dube mu da idon rahama a taimaka mana, to za mu yi murna sosai. Yadda muke tare haka za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Na gode mai girma, na gode da wannan zuwa. Allah ya sa mu dace.
Mataimakin kwantarola kenan na hukumar gidan gyaran hali da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Yayin da kuma mai gayya mai aiki, Sardaunar Rano, Dallatin Kan Giwa, Sardaunar Rufa'i, Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya yi jawabi a wannan waje. Domin kuwa Right Honorable ɗin tun a baya ya ba da abinci da suka hada da kayayyakin masarufi na sabulai da omo da makamantansu, tare da ba da turƙeƙen sa domin a yankawa waɗanda ke zaman gidan gyaran halin su ma su ɗan ci daɗi. Sannan kuma ya ba da ₦500,000 kuɗin cefane. Kana kuma akalla dai Right Honorable ɗin ya fitar da mutum 100 waɗanda suke zaune a gidan kaso, musamman masu basussuka. Duk da haka Right Honorable Alhassan Ado Doguwan bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya biya tara da aka yi wa wani mai kuɗi ₦2,800,000. Haka zalika akwai wanda yake gaba da shi mai ₦5 miliyan ma, Right Honorable ɗin ya biya masa tara, kuma duka saboda Allah Maɗaukakin Sarki, tare da yin tawassali da wannan aikin da cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya kai wa mahaifinsa marigayi Alhaji Ado. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon yin sadakatar jariya ga iyayenmu a kowane lokaci. Lida allura da zare mai wuyar bata.
Kamar yadda mai bayani na farko ya bayani, wannan tafiya ce muke yi ba akan doron jam'iyya ko siyasa ba. Na farko, tafiya ce da muka yarda mu yi ta don yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama da rayuwa, muna masu lafiya da ƙoshin hankali da kuma kwanciyar hankali. Wannan zuwa da muka yi, na faɗa, ibada ce, domin Allah Subhanahu wata'ala ne yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma a sassa daban-daban cewar idan kana da iko ka taimaki mai rauni, idan kana da iko ka taimaki wanda ya gaza, idan kana da iko, Allah ya ce, ka taimaki maraya. Wata aya da nakan faɗa, duk da ba malami ba ne ni, ayar da yake cewa fakku raqabat, fakku raqabat, kuma ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba. Waɗannan ayoyi ne wanda in ka je har ƙarshen su da suke magana da yanayin da 'yan uwanmu suka samu kansu a irin wannan gida na gyaran hali. Wannan gida da ake cewa gyaran hali, wannan gida da ake ganin sa kaman gidan kunci, wannan gida da ake ganin sa kaman gidan takuri, ni ina kiransa da matsayin gidan tarihi. Gida ne na tarihi kuma gida ne mai asali, domin duk gidan da aka ce annabawan Allah sun samu kansu a ciki, to duk wanda ya samu kansa a ciki sai dai ya faɗi dalilin da ya shigo kawai, amma gida ne da ba zai kalle shi kamar gidan wulakanci ba. Gida ne na hukuma, gida ne na doka.
Duk da kasancewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, OON, dattijan ƙasa, ya bayyana cewar ya samu kansa a cikin wannan gida na gyaran hali, amma wannan ba za ta hana shi bayyana cewar da yawa daga cikin mutane waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan gida an kai su ne bisa zalunci, wasu kuma tsautsayi ne da makamantansu. Amma duk da haka ya yi addu'a ga dukkanin mutanen da ke cikin wannan yanayi marar daɗi da cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu mafita.
Domin kuwa
Ni ma na samu kaina a wannan gida, kuma yadda na samu kaina a cikin gidan a yau, dukkan ɗan Najeriya da ya san yadda ƙa'idojin dokokin ƙasar nan suke da kotuna da suka isa su yi hukunci akan abin da ya kawo ni wannan gida, duniya ta sani sharri aka yi mun, makirci ne, ƙazafi ne, kuma waɗanda suka yi gashi yanzu ya koma kansu. Ba na so in yawaita magana akan wannan, amma ina amfani da wannan ɗin domin ya zama mun tawassali da abin da nake na alkhairi, domin Allah Subhanahu Wata'ala da ya kawo ni gidan nan yana da dalilin kawo ni, kuma da ya kawo ni, Allah cikin ikonsa cikin lokaci kankani, kwana 6 ya raba ni da gidan. Amma wannan kwana 6n da na yi ya koya min darasi da yawa, ya ƙara min ilimi da nisa. Wannan ce ta sa ni ma na ga ya dace lokaci lokaci in dinga waiwayowa wannan gida mai asali, wannan gida mai tarihi, wannan gida da kowa ka iya samun kansa a ciki, walau akan daidai ko akan kuskure. Ko Annabi Yusufa da ya samu kansa a wannan gida, ai kowa ya sani a tsarin zalunci ya samu kansa a gidan, ba akan gaskiya aka ya samu gidan ba. Amma da yake Allah ya jarrabe shi, da ya shiga ya shiga. So da yawa da mutane da suka samu kansu a wannan gidan, waɗansu akan kuskure ne, waɗansu akan rashin gaskiyarsu ne, waɗansu kuma akan gaskiyarsu ne ma ake kawo su wannan gidan. To mu muna wa Allah godiya da Allah ya sa muka ɗauki darasi mai kyau na mu tuna baya, mu zo mu taimaka wa waɗanda suke cikin wannan yanayi, watakila za a iya cewa na kuncin rayuwa. Kuma fatanmu gare su shine yadda mu Allah cikin ikonsa ya bamu mafita, kuma da ya fitar da mu ya wanke mu, duniya take sa albarka kuma take taya mu addu'a da wadda suka zalunce mu, Allah ya mai da kaidin kansu. Su ma da suke cikin wannan gida muna yi musu fatan alkhairi. Wanda ya zo nan ba akan gaskiya ba, wanda ya zo nan akan zalunci, wanda ya zo nan akan kuskure, Ubangiji Allah Subhanahu Wataala ya buɗa masa mafita. Ubangiji Allah in ya fitar da shi ya ba shi ikon daidaita halinsa. Wanda kuma ya zo akan ba daidai din ba ma, akan yayi laifi, muna roƙon Allah ya yi masa sila ta kyautata rayuwa, Allah ya fidda shi, in ya fita kuma ya zama mutumin kirki a rayuwarsa. Mai girma babban jami'i mai kula da wannan gida, wannan shine abin da ya kawo mu.
Dallatin Kangiwa Right Honorable Doguwa ya ƙara da cewar muddin dai mutum zai ji tsoron Allah, to Allah zai kawo masa mafita. Haka zalika kuma dukkanin mutumin da ya aikata alkhairi shi zai gani, idan ma aka samu akasin hakan, wancan ɗin zai gani. Illa dai Allah Maɗaukakin Sarki yana yafewa dangane da mutumin da ya yi yafiya a duk inda aka zalunce shi. Leader, haske maganin duhu.
Kuma zuwa nan yana ɗaya daga cikin jerin abubuwan da muka sa a gaba mu yi na yi wa Allah godiya. Jiya mun je babban ofishinku da yake Kano a Goron Dutse, sannan mun je sauran wurare na ciyar da marayu da masu rauni da orphanage centers, mun taimaka gwargwadon iko. Sannan yau mun zo mun shiga rehabilitation center a Tudun Wada. Yanzu gashi mun zo wannan gida na gyaran hali na Ƙofar Fada a garin Tudun Wada. Tudun Wada garin albarka, Tudun Wada garin alheri, garin da muke alfahari da shi. Kuma nan ma mun zo ne mu ba da yar karamar gudunmawa. Akwai abinci da muka zo da shi, shinkafa za mu bayar, akwai ruwan sha da muke badawa. Shi ruwan sha, in ka tambayi almajirai da malamai da suka fi ni sani, za su gaya maka sirrin ba da ruwa ga mutumin da yake cikin kunci. So bayar da ruwa ga waɗannan mutanen, a shayar da su, yana cikin abubuwan da Allah Subhanahu Wata'ala ya kira da mai iko ya yi. Ko matafiyi ne yake kan hanya, in ka bashi ruwa ba ƙaramin lada za ka samu ba. To muna fata Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala, abin da muka yi a yau wadda yake na lada, Allah ya haɗa mu gaba ɗayan mu nan da muke gurin nan akan ladan. Allah ya sa muna da rabo a ciki. Su kuma wadda muka yi domin su, Ubangiji Allah ya ba su mafita, Allah ya sauƙaƙa musu. Bayan shinkafa, bayan ruwan sha, akwai kuɗi da za mu bayar na cefane wanda za a ɗora a kyautata musu. Sannan na yi alkawari, tunda ba a sami rekod sahihi a ƙasa ba yanzu, zan turo wakilaina da shugaban ƙaramar hukuma na Tudun Wada da shugaban jam'iyya na Tudun Wada, za su zo su zauna da ku. Idan akwai mutane, ko da daga wani gari suke, ko da 'yan wata jam'iyya ne, babu bambancin jam'iyya, babu bambancin inda suka fito, in dai suna da ƙananan laifuffuka waɗanda kotu ta yanke musu hukunci, amma rashin iko ya sa ba su biya tara sun fita ba, to waɗannan mutanen a lissafin su ko nawa ne, cikin ikon Allah zan samar da kuɗin da za a biya musu taron kuma a fitar da su. Tunda ku kun san ƙa'idojin da kuke bi na waɗanda ya dace a yi musu irin wannan alfarma, a yi musu irin wannan taimako, wanda bai tsallake ƙa'ida da doka taku ba, to a jera shi a cikin waɗannan sunayen. Ga shugaban ƙaramar hukuma nan Alhaji Tijjani Musa Matata da shugaban jam'iyya Alhaji Suyudi Umar Tudun Wada, za su zo ku zauna da su a tantance waɗannan mutanen, sai mu biya musu tarar da aka yi musu ba su iya biya ba. Idan bayan tara akwai waɗanda suke cikin yanayi Na takuri wadda ba tara ce kawai a kansu ba, musamman tsoffi wanda suke da shekaru masu nauyi, tsoho mutum wanda yake zaune a ciki bayi da yadda zai iya fidda kansa. Idan abin da yake kansa na shari'a wadda za mu iya ne, mai girma shugaban karamar hukuma, sai a zo mun da wannan rahoton, su ma sai mu duba mu ga wadda za mu iya taimakon su cikin taimakon Ubangiji. Ina fatan Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ubangiji Allah ya tabbatar da karuwar arziki da ci gaba a wannan yanki namu na Tudun Wada da karamar hukumar Doguwa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon zama lafiya da junanmu, kuma mu zama masu ƙaunar junanmu. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu ikon da za mu ci gaba ba da irin wannan gudunmuwa da taimako. Kuma ina kira ga iyayenmu manoma, iyayenmu 'yan kasuwa, iyayenmu ma'aikatan gwamnati, waɗanda su ma suke da ikon da za su ba da irin wannan gudunmuwa, da su shiga irin waɗannan gidaje domin su sauƙaƙa wa mutane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ɗin nan ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce faƙu raƙaba. Saboda haka kaga bai ɗauke wa kowa ba. Kowa in ya zo ya ba da gudunmuwarsa, in ka iya fitar da mutum ɗaya, faƙu raƙaba ne. In ka fitar da mutum biyu, faƙu raƙaba ne. In ka fitar da uku, kai ma kayi. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya ƙara ba mu yadda za mu iya don sauƙaƙawa mutanenmu da suke da rauni.
Zababben dan majalisa kenan mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, inda yake yin takaitaccen bayani a daidai lokacin da ya ziyarci gidan gyaran hali na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Right Honorable ɗin tare da dukkanin ayarin da ke tare da shi, mun ɗunguma zuwa cibiyar da ke kula da masu ƙaramin ƙarfi ko kuma masu buƙata ta musamman da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan, inda nan ma Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya sauke kaɓakin arziki tare da kuɗaɗe domin yin cefane ga waɗanda suke gidan a matsayin waɗanda ake kula da su, amma fa masu buƙata ta musamman. Leader, alherinka ya baza ko'ina.
Da muka zo don mu assasar da wani aiki na alkhairi, aikin da za a iya kiransa da sunan ibada, za kuma a kira shi da sunan kyautatawa al'umma. Ɗaya daga cikin jerin abubuwan da muka shirya mu yi don mu nuna wa Allah godiya, Allah subhanahu wata'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa ga wannan sabuwar shekara ta 2024, shine muka yadda mu zagaya gidaje irin waɗannan. Akwai gidajen gyaran hali, akwai gidaje na gajiyayyu, akwai gidaje na marasa lafiya, akwai kuma gidajen da ake ce musu orphanage centers, gidajen marayu. To yau ga mu a wannan gida, gidajen marayu da kuma marasa lafiya na wannan yanki namu da yake garin Tudun Wadar Ɗan Kade. Kamar yadda muka je muka ziyarci gidan gyaran hali jiya a cikin birnin Kano, kuma muka ziyarci sauran cibiyoyi na taimakawa al'umma a sauran sassa na mazaɓun nan namu guda 21. Yau ga mu a wannan babbar cibiya, babban gari na hedikwatar mazaɓar tarayya ta Doguwa da Tudun Wada, wato cikin garin Tudun Wadar Ɗan Kadai, domin mu gabatar da tallafi da gudunmawa ga wannan cibiya da marayu da suke wannan wuri da kuma marasa lafiya wadda ake ba su horo na samun lafiya a wannan wurin. Irin wannan al'amari da muke yi a yau, kamar yadda na faɗa jiya, ba yau ne muka fara ba. Wannan cibiya mukan bata gudunmawa a lokaci-lokaci, wani lokacin lokacin azumi, wani lokacin lokacin bukukuwan sallah karama ko sallah babba. To yau kuma mun zo ne a jerin abubuwan da muke yi na ƙarshen shekara da kuma shiga sabuwar shekara don mu miƙa wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Shine muka zo yau ma mu sake ba da tallafi a wannan wuri, kuma mun kawo abinci, za a ba su shinkafa, mun kawo ruwa, za a ba su ruwan sha, tsabtataccen ruwan sha. Sannan akwai gudunmawar kuɗi naira 100,000 da za a ba su saboda cefane da za a yi a wannan guri. Ina fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan aikata alheri, kuma abubuwan da Allah ya mana na rahama da jin kai da taimakonmu, muna amfani da wannan dama muna cewa mun gode ma Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Duk waɗanda suka zo a cikin wannan tawaga, ga ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada a majalisar jihar Kano, ga shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, ga shugaban ƙaramar hukumar Doguwa, ga ɗan majalisar jiha na Doguwa, ga kuma shugaban jam'iyya na Doguwa da na Tudun Wada a cikin wannan tawaga. Sauran kansilolinmu da shugabannin mazaɓu da suke wannan gurin, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya mana tarayya akan ladan wannan aikin alheri da muka yi tare da su. Allah ya saka wa kowa da alheri, kuma waɗanda suke wannan guri, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwansu da danginsu da suka ba da gudunmawa wajen kawo su don nema musu lafiya, su ma Allah ya ba su haƙurin ci gaba da jure ɗaukar nauyinsu. Da fatan Ubangiji Allah ya ba su lafiya, ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya.
Malam Shamsu Jibrin shine mai kula da gidan waɗannan bayan Allah masu buƙata ta musamman. Ya bayyana cewa wannan ba shine lokaci na farko da Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya zo ya ba da tallafi ba, domin kuwa ba su san iya tsawon lokacin da ya ɗauka yake kawo tallafi da agaji a cikin wannan gida ba.
Sunana Shamsu Jibrin, ni ne wakili na in charge na nan ƙaramar hukumar Tudun Wada Santa, karamar hukumar Tudun Wada. Muna yi wa mai girma leader barka da zuwa. Wani abin arziki da ya mana, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan marasa lafiya su ce guri suna maka murna kuma suna maka godiya don abin arziki da kai musu, da ka saba kake musu, kayi dama ka kuma yi. Wannan kamar ci gaba ne a ciki, domin lokaci lokaci, duk lokaci muna zuwa muna karɓo kayan abinci da sauran abubuwa da kayan cefane a gurinka. An yi an kuma yi, Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah mai da kwa gidansa lafiya, Allah ya taimaka. Sannan muna bar ranka da rijiya borehole ta ruwa, ba mu da ita, ba mu da rijiya, ba mu ruwa ɗaukowa muke a can muke kawo ana rijiyar mu ruwa karewa yake. Muna bar borehole da a taimaka mana, da kuma kayan magunguna ranka da magani mu za mu shiga tallafa wa'annan bayan Allah namu. Muna bar wannan da kuma riguna na sawa da barguna na sanyi, kayan sanyi, a taimaka mana ranka daɗe. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya saka haka, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Shamsu Jibrin kenan, babban jami'i da ke kula da al'amura na gidajen masu buƙata ta musamman da ke yankin karamar hukumar Tudun Wada. Yanzu kuma kai tsaye za mu dawo nan jihar Kano, cikin ƙwaryar jihar Kano, inda Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya ziyarci gidan gyaran hali na Goron Dutse. Wannan gidan gyaran hali yana da matuƙar tarihi, domin kuwa shine gidan gyaran halin da aka kai Right Honorable Alhassan Ado Doguwa bisa ƙazafi da sharri da wasu makirai makiya Allah da manzon Allah suka shirya makirci suka sa aka kai shi saboda buƙatar son zuciya. Wannan ya zame wa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa wani abu da yake alfahari da shi a rayuwarsa, domin kuwa Allah ya ƙara masa imani sakamakon shiga wannan gida da yi. Allah kuma ya ƙara sa masa tsoronsa da ƙaunarsa da ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa a kowane lokaci zaka same shi ne da carbinsa a hannu yana kiran sunan Allah tun kafin wannan lokaci. Haka zalika kuma duk abin da zai faɗa sai ya fara yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, bayan ya fito daga gidan gyaran halin, ya waiwaya ya duba ya ga cewar akwai buƙatar taimako na wasu bayan Allah da ke cikin gidan, don haka ya zo ga gidan. Amma kafin mai nisa, ga makogaran jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa, wanda a wannan waje ya yi ɗan takaitaccen bayani mai ratsa zuciya dangane da shi kansa gidan gyaran halin da kuma yadda al'umma suka ɗauki gidan gyaran halin.
Wannan gida mai albarka, gida da ake cewa na gyaran hali da yake Gwauron Dutse, wadda mun yi tattaki ne domin mu tuna al'amari da Allah yake iya wa ɗan adam a rayuwarsa, ya yi masa baiwa, ya jarabce shi, kuma ya fitar da shi daga cikin kowane irin yanayi da ya sa shi a ciki a cikin rayuwarsa. Wannan tattaki mun yi ta ba ta siyasa ba ce, mun yi tattaki ne domin mu tabbatar cewa Allah shi ne yake yi, in ya so kuma yakan yi, kuma ya yi. Mun zo wannan gida ne domin mu ziyarci 'yan uwanmu waɗanda suke wannan guri. Aƙalla suna da yawa. Wani ya zo akan laifi, wani Allah ya kawo shi ne ƙila akan kuskure, wani ya san dalilin da ya sa ya zo wannan gida. Mai girma leader Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, dama shi a cikin rayuwarsa yana ɗaya daga cikin courtesy na yaya zai iya kula da al'amarin mutane. Sai kuma abin ya haɗu a shekaran jiya zuwa jiya, ya tare a sabon gidansa wadda muke masa lakabi da bila ce ta Alhassan Ado Doguwa, wadda bayin Allah dukkanin masu goyon baya wanda suke tare da shi An haɗa, an yi walima, an ci abinci, an gode wa Allah da wannan ni'ima da ya masa, ya mana baki ɗaya. Sai kuma ya tuna da cewa ai akwai wani lokaci da wani waƙiya ko ibtila'i ya faru, ya taɓa zuwa wannan gida ya zauna na 'yan kwanaki. Wannan ni'ima da Allah ya masa sai ya sa yi tuno cewa akwai fa 'yan uwa, akwai abokan arziki, akwai bayin Allah wanda ya zo ya zauna da su a wannan gida a ɗan takaitaccen lokaci. Wannan ya sa bayan ni'ima da Allah ya bashi na wannan gida da ya tare, sai ya ga ya taɓa zuwa ya zauna a ɗan wani ɗaki wanda in ya kalli matsayinsa, in ya kalli abin da Allah ya masa a Najeriya, sai ya ga jarabta ce kawai Allah ya kawo shi wannan guri ya zauna. Bisa wannan dalili ya ga ya kamata a kawo ziyara wannan gida domin ya ƙara gode wa Allah da wannan ni'ima da ya masa. Ya ce mu zo a gaisa da ku ma'aikata, a gaisa da waɗanda suke wannan gida, kuma ya gabatar da kyauta kuma sadaka ga bayin Allah da suke wannan gida. Daga cikin wannan al'amura an gani akwai shinkafa wadda ya bayar domin a taimaka wa mutanen da suke gidan, akwai ruwan sha, akwai sabulun wanki, akwai kuma kuɗaɗe wadda ya keɓantar da su domin ya bayar. Kana kuma akwai mutane sama da mutum 100 wanda ya ce zai fidda su daga cikin ƙangi. Sannan akwai katafaren saniya, gashi nan kowa ya gan shi, wanda ya bayar ya ce a yanka wa mutanen da suke wannan gida su ma su ɗanɗani irin alheri da kowane ɗan adam yake iya ɗanɗana idan yana waje. Da haka ya zo wannan guri ne don kawai ya ƙara gode wa Allah kuma ya ƙara jin tsoron Allah, dukkaninmu mu ji tsoron Allah baki ɗaya. Shi ya sa ya yanke hukunci ya ce mu zo mu gaisa da ku, kuma mu wa sauran da suke cikin wannan gida fatan alheri, mu yi musu addu'a yadda Allah ya shigar da su, ko ma wani irin laifi ne, Ubangiji Allah ya fidda su. Kowane irin abu mutum ya yi, Ubangiji Allah ya dube shi ya fidda shi.
Kakakin jam'iyyar APC kenan na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa. A wannan tafiya akwai dan majalisar jiha zaɓaɓɓe mai ci, Honorable Sule Lawan Shuwaki, wanda yana cikin wannan tafiya. Ya bayyana cewar Allah maɗaukakin sarki shi ke sawa a yi dole, ba a yi masa dole, domin kuwa Allah ya yi wannan jarabta ne domin ko ba komai ta ƙara mutum imani da son Allah da manzansa, musamman idan aka yi la'akari da halayya da ɗabi'a ta Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, mutumin da ya kasance ba shi da abin yi sai zikiri da salati. Hasali ma a kowane lokaci carbi ne a hannunsa yana kiran sunan Allah.
To alhamdulillah, wannan abu ba farau ba ne ga Sardauna, abu ne wanda ya saba, kuma ba sabon abu ba ne. Dama wannan aikinsa ne. Ko kwana 3 ba a yi ba, an tara mutum sama da 5,000, an yi addu'a don neman zaman lafiyar ƙasar nan, don neman natsuwar ƙasar nan. Kuma kowa a gurin nan ya ci ya sha, malamai sun kwana suna addu'a. Saboda haka Sardauna, Allah ya saka maka da alheri. Kamar yadda Aro ya faɗa, ya tuna mutanen da Allah ya sa za su ɗanɗana zama a nan gurin. Shi ma zaman da yi na 'yan kwanaki, ya ga ya kamata a wannan lokaci shi ma ya kawo musu wannan tagomashi domin su jiƙa maƙogaransu. Muna addu'a su ma wayanda suke wannan ciki, Allah ya gyara zukatansu, Allah ya kawo ƙarshen da za mu zo gidan nan ma mu ga babu mai laifi. Na biyu, zama a wannan guri ba abu ne farau ba, wanda yake akwai annabin Allah da amma aka yi masa sharri ya zauna a kurkuku. Tunda annabin Allah ma zauna a kurkuku, ba abin mamaki ba ne, komai mutuncinka, komai darajarka, ka zauna a wannan gida. Saboda haka mai girma, muna ma godiya, Allah ya saka maka da alheri yadda a kullum kake cikin irin wannan taimakawa. Allah Ubangiji kada ya gajice ka, Allah ya taimake mu, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Su kuma wannan ma'aikata, Allah ya muku jagora, Allah kuma ya sa zukatan namu mu Ɗan adam, Allah ya sa Allah ya gyara mana shi, Allah ya sa a daina laifi kowane iri ma a ƙasar nan.
Zababben ɗan majalisar jiha kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, Honorable Sule Lawan Shuwaki mai dalla-dalla. Yayin da mataimakin kwantarola da ke kula da wannan gidan gyaran hali na nan Goron Dutse, DC Abdullahi Ibrahim, ya yi ba tare da yin godiya.
Sunana DC Abdullahi Ibrahim. A madadina da sauran inmate da kuma staff da controller mu na jiha, mai girma Suleiman Inuwa, muna mika godiyarmu ga mai girma leader da wannan gudumawa da ya kawo wa mutanen nan. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma irin wannan tagomashi muka rasa, saboda akan samu mutane da dama waɗanda za su zo su zauna su ga mutane halin da suke ciki, in sun fita ba sa ma waiwayowa ko kaɗan. So irin wannan abin da ya yi, mun ji daɗinsa, kuma Allah ya saka masa da alheri. To kuma an ba da kuɗi wanda za a yi cefane na wannan shinkafa da kayan abinci da aka kawo.
Da saniya ba.
Da saniya, ya ba da 500,000 wanda za a siyo kayan miya da sauransu a sarrafa musu. So muna godiya, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
DC Abdullahi Ibrahim kenan, babban mataimakin kwantarola da ke kula da gidan gyaran hali na Goron Dutse, wanda kuma aka danka masa waɗannan kuɗaɗe naira 500,000 domin yin cefane da kuma buhunhunan shinkafa da Right Honorable ɗin ya kawo, da sabulun wanka da omo da kuma ruwan sha. Baya ga haka kuma, Right Honorable ɗin ya biya taron naira miliyan 5 ga mutum guda da aka tsare tsawon shekara 10, da kuma takwaransa mai miliyan 2,800,000. Daga bisani kuma Right Honorable ɗin ya sa an saki akalla mutum 100 domin su zamanto masu 'yanci.
Ta'ala godiya da kai mai baiwa mai karowa, hukuncin ka gwani sarki shi ɗai ne mai gamsarwa, da kayi hukunci shine Allah na ba mai tayarwa, wajen mutum ko aljan kowa ma ba zancen kila. Alhassan Ado Garba, farin wata ka haske Kano da wajen Kano. Ado Garba, Kano muna ƙaunar ka, muna shaidar kana tsoron Allah.
Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, OON, dattijan ƙasa, wanda ya su kuwa da zamiya tare da jan hankali ga dukkanin mutumin da Allah ya jarabta da irin wannan, da cewar wannan gida fa ba wai gida ne na tashin hankali ko ɓacin rai ba. Asali ma dai lidan ya ƙara da cewa muddin dai Allah ya jarabce ka da irin wannan, to ka gode masa, za ka kuma ka ga irin ɗaukakar da Allah zai kawo ma. Lida, hassada ga mai rabo taki ce.
Wannan gida ba gidan wulakanci ba ne, wannan gida ba gidan kunci ba ne. Ni a fahimta ta da addini, wannan gidan gida ne mai tarihi, domin annabawan Allah ma an jarabce su da shiga wannan gidan. Kaga gidan da aka ce annabin Allah ya shiga, ko da ba a Najeriya nasa kurkukun yake ba, ya dai shiga gurin da ake cewa sijin ne, sijin ne. To bai zama gidan banza ba, gida ne wadda shari'a da doka ta ƙasa ta ba da dama a tanadar da shi domin a kyautata halayen mutane. Babu mamaki kamar yadda aka jarabci Annabi Yusufu ya shiga nasa ƙangin bisa kuskure da zalunci, ba mamaki a cikin 'yan uwana da suke tsaye nan akwai waɗanda su ma suka shigo bisa kuskure ne ko abin da yake na rashin fahimta a doka. Kowa da dalilin da Allah yake kawo shi. Amma dai a ƙarshe, wanda duk ya zo wannan gidan ya ɗauka Allah ne ya assasa masa ya kawo shi, kuma Allah na da dalilin kawo shi. Ni da na zo wannan gida, ni ma ina cikin waɗanda muke alfahari da rayuwata cewar Allah ya jarabce ni na shiga irin gidajen da annabawan Allah ma suka shiga. Kuma daga ran da na shiga kuma Allah ya kuɓutar da ni daga wannan wurin har zuwa yau, babu wata rana ɗaya da bana tunawa da irin waɗannan mutanen da suke gabana da kuma irin mai yiwa matsatsi da waswasi da laruri da tashin hankali da waɗansu suke ciki. Domin nima na shiga wannan halin na laruri na waswasi. Akwai waɗanda in sun zo gani na suna fita da kuka ne da hawaye. Amma ga in caji Ga Muntari shine chief, chief ake ce masa ne ko? Chief a wannan wurin, har na shigo na fita, wallahi la'azimu ko a zuciyata ban yi kuka ba, a ido na ban yi kuka ba, domin na yi imani Allah ya kawo ni nan ne, yana da dalilin kawo ni. Wataƙila da ban shigo nan ba, da ba zan tuna akwai wasu mutane da suke buƙatar gudunmawa da taimakon shugabanni ko al'umma daga waje ba. Ina fatan shugabanni ku yi haƙuri, za ku ga wannan shine zuwa na karo na farko bayan na fita. Wataƙila na yi jinkirin zuwa ne domin tun da na fita ɗin nake karo da jarrabawa, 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 jarrabawa. Ba na so in ce wai matsalar wani mutum, ba wani mutumin da ya hassasa mun ko ya jaza mun duk wata jarrabawa da Allah ya mun. Allah subhanahu wataala ne kawai ya jarraba mun. To tun da na fita har zuwa sati ɗaya ko biyu da suka wuce, ban samu sauƙin da zan tuna in zo in ziyarce ku ba ne sai a ɗan wannan lokacin. Ɗaya daga cikin dalilanmu shine shi mai girma PRO na jam'iyya ya faɗa, shekaran jiya da jiya mun yi bukukuwa na addu'a, mun yi bukukuwa na walima a gidana da na gyara sabon gidana, na koma ga wannan gidan cikin godiyar Allah da ni'imar da Allah ya mun. To ɗaya daga cikin abubuwan da muka jera na ayyukan da za mu yi na nima Allah ya rabauta ni da sabon gida na shiga, Allah na gode masa, shine mu zagaya gidaje irin waɗannan.
Waɗanda suke da buƙatu domin a tallafa musu, a agaza musu. Kuma duk inda mutumin kirki yake, a ko'ina yake, babban burinsa ya ga ya gamu da ɗan uwa mutumin kirki. Kuma ko da labarin mutumin kirkin kake ji, za ka ji kana ƙaunarsa a zuciyarka. Leader.
Musamman nan da nake da tarihin nima na zo na shiga, an kulle ni da sarƙa, an sa kwaɗo ta baya, an matse, ina ciki na kwana da sauro da ƙishirwa da sanyi. Shine mu zo mu yi wa 'yan uwa da har yanzu suke ciki fatan alkhairi, kuma su ma su sani yadda Allah ya jarrabe ni kuma ya bani mafita na fita, kowa ya sa a zuciyarsa cikin ikon Allah, musamman wanda yake wannan wurin akan doron gaskiya, Allah zai kawo ranar da zai kuɓutar da shi daga cikin wannan halin da yake ciki. Na ce wannan aikin ibada ne a ruwa, na ce wannan aikin ibada ne, mai girma dan majalisa, domin na sani a cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayar da take cewa fakku raqabat, fakku raqabat aw yatiman fi yawmin fi masgaba. Wannan ayoyin Alkur'ani ne. Allah ya kira da bayinsa muminai cewar in kana da iko ka yanta mutane wanda suke cikin halin kunci, wuyaye da suke cikin halin larura. Ya ce aw yatiman, kuma ka ciyar da su abin da watakila ba za su iya ciyar da kansu ba. Ba na faɗa ne bisa alfahari ba, na faɗa ne bisa imani da Allah da na yi da kuma ranar tashin alkiyama. Wannan ayoyin nake aiki a kansu. Na zo ne in ba da gudunmawa wajen 'yanta waɗanda Allah zai iya 'yantawa dalilina. Na zo ne in ba da gudunmawa ta hanyar in ba da abinci da abin shayarwa da kayan masarufi wadda zai taimakawa waɗanda suke cikin wannan kunci. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda ya faɗa a cikin ayoyin nan na Alƙur'ani da na faɗa da kuma fahimtar da na yi wa ayoyin Alƙur'ani, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan wanda ya ansa kalmomin Ubangiji ta wannan siffa. Waɗanda suka rako ni su ma ibada suka yi, domin sun rako ni ne don aiwatar da aikin alkhairi. Kuma da muka zo a ɗan takaitaccen lokaci kuka ba mu dama muka shigo muka gana da waɗanda suke cikin kunci ko suke cikin yanayi na takuri, kuma ibada kuka yi. Ina fatan Ubangiji Allah ya biya kowa abin da ya yi. Sauran abubuwan da shi mai girma a ruwa ya faɗa na kayan abinci da muka bayar, shinkafa da ruwan sha da aka kawo, da sabulu na wanka da wanki, da omo na wanki, da akwai kuma saniya katuwa guda ɗaya da za a yanka a ciyar da mutanen da suke cikin wannan yanayi. Dukkan abin da muka yi ɗin nan a yau, Allah subhanahu wata'ala ya yarda idan bawa ya yi aikin ibada, ya iya tawassali da wannan aikin ibadar ya roƙi Allah ya yi wa wannan ayyukan ibadan wani hurumi ko gurbi. Dukkaninku da kuka zo, Allah ya ba ku ladan wannan. Amma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa in a wannan aikin da na yi akwai nawa rabon na ibada da kuma ladana, to na yi tawassali da wannan aikin, ya tattara ladan ya kai wa mahaifina a Alhaji Ado a kabarinsa. Ubangiji Allah ya sa ya zama yana aljanna, Allah ya gafarta masa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan na ba da umarni a tantance mutum 100 waɗanda kotu ta yanke musu hukunci, Kuma 'yan abubuwan da za a biya na tara wadda bai wuce in biya ba ne, kuma in an sake su bai saba wa ka'ida ta doka ta an biya tarar su sun fita ba. To waɗannan mutum 100 a yi lissafin kuɗaɗen da kotuna suka yanke musu na tara, wadda rashin kuɗin ya sa har yanzu suna cikin wannan kuncin da matsi. Ni zan biya wannan tara da aka yanke waɗannan mutanen. Shi ma duka na yi tawassali da shi, Ubangiji Allah ya kai ladan ga kabarin mahaifina Alhaji Ado Garba, Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.